Faɗi tashin da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin CP Muhammad Shehu Dalijan ke yi na yaƙi da miyagun laifuka a jihar nan na ci gaba da samun nasara. Wannan dai wani wawan kamu ne da jami'an rundunar suka yi na gungun wasu matasa da aka fi sani da Yahoo Boys, waɗanda suka gwanance wajen kutsawa asusun ajiyar mutane a bankuna su wawuri maƙudan kuɗaɗe. Kwamishinan 'yan sandan shi dai ne ya baje kolin su a gaban manema labarai a helikwatar rundunar da ke nan Gusau. Ababen da aka samu hannunsu sun haɗa da tsabar kuɗi fiye da naira miliyan 2, tarin katunan kamfunan sadarwa wato SIM card, da kuma wata mota ƙirar Marsandi.
Kamar wasan yara ne su shiga banki su saci kuɗin mutane su tafi da shi. Waɗannan yaran ga suna a gabanku, sa'an nan kuma ga kuɗi a nan 2,270,000 daga cikin kuɗin da suka sato na mutane a bankuna daban-daban.
Ya kuke yi ku buɗe account ɗin mutane ku ɗiba kuɗi?
A ba mu ke buɗewa ba, muna turawa ne Kano ana yi mana aiki a kan shi.
Jiya ka gaya mai gida har da ku kuna yi da kanku.
Eh, access ne wannan, using DOB ma kaɗai kana iya saita pin a kan shi.
Miliyan nawa ka taɓa ɗiba kuɗi masu yawa tun da ka fara?
Uku.
Haka ma rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara ta baje kolin ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma da satar ɗalibai mata na jami'ar tarayya da ke Gusau da kuma wani malamin jami'ar.
Aka kai su da aka ɗauka 'yan makaranta, ɗaliban makaranta, ina aka kai su?
Wajen ɗan Sadau.
Da ku da wa da wa aka yi aikin?
Da su ɗan Goggo.
Da wa?
Da su Malam Tukur.
Har ila yau rana ta ɓatarwa wata budurwa 'yar shekara 20 daga garin Tsafe da ita kuma ake zargi da yawa 'yan bindiga safarar alburusai da kuma kaiwa 'yan bindigar ƙawarta suka yi garkuwa da ita.
A wani lokaci barayin nan suka buƙaci kuɗi, suka ce mata su suna neman kuɗi ido rufe fa. To shine sai ta kawo abokiyarta, aka ɗauke abokiyan aka yi cikin jeji da ita. Suka yi mata alƙawali cewa idan sun karɓi kuɗi a hannun iyayen ita wannan yarinya ɗin mai suna Maryam Idi, za su bata 20,000.
Sauran nasarorin da rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara ta samu a cewar kwamishinan sun hada da kwato bindigogi kirar AK-47 da babura daga 'yan ta'adda a yankin ƙaramar hukumar Zurmi. CP Muhammad Shehu, wanda ya jaddada ƙudurin rundunar na ci gaba da yin aiki tukuru domin kawar da ayyukan ta'addanci daga jihar Zamfara, ya yi kira ga al'ummar jihar nan da su riƙa agazawa jami'anta da su yi han bayanai na sirri kan maɓarnata don gaggauta ɗaukar matakan da suka dace. Jamilu Ibrahim Gusau.